ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Allah ce wasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri dangane da hukuncin Ubangijinka, fa innaka bi ayunina, lalle kana ƙarƙashin kulawar mu inji Allah. Muna ganin masu kullama makirci kuma za mu mayar da martani a madadinka. Wasabbih bihamdi rabbik, kai dai kai tasbihi dan godiya ga Ubangijinka, hina taqum, lokacin da kake tashi da daddare kenan dan kai qiyamul laili, shine hina taqum kenan, ko kuma lokacin da ka farka barci kai addu'ar tashi daga barci. Wa min al-laili, haka a wani ɓangare na dare, fasabbihu, kai tasbihin Ubangiji, shine qiyamul laili. Wa min al-laili fatahajjab bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa idbaran nujum, haka kuma a ƙarshen dare kenan, shine idbaran nujum, wato bayan faduwan taurari, shine bayan ketowan alfijir na biyu kenan, taurari sun fara faɗuwa. Wannan ma lokaci ne na istighfari, lokaci ne na tasbihi, lokaci ne na godiya ga Ubangijinka. Mutum kamilan dan adam a ban kasa, ba wai wanda ya gina gidansa ba, wanda ya gina al'umma. Yara da suka fahimci addini a nan cikin Maiduguri a sanadiyar karatun Malam Muhammad Abba Aji, Allah ne kaɗai ya san iya yawan. To kuma sai a kwatanta da sauran malaman bid'an da suke zagin sa. Lokacin da suke zagin shi suna ganin za su murƙushe shi, sai Allah ya turo masa agaji, kuma agajin kuma zai ta zuwa daga nan har illa ma sha Allah. Ya yi sadaka jariya, na'ibinsa ba ɗansa ba ne ba, yana da 'ya'ya manya ɗin da in yana so sai ya tsaya ya karantar da wani ce zo ka zama na'ibi. Amma wallahi malaman bid'a ba yanda za a yi su sa wani nasu, wani ba nasu ba, wani bare ba zai taɓa yiwuwa ba. Kullun ɗansa shine shehi, ku kuma sai dai ku zanto mabiya. Kamar haka aka yi rabon tun daga kiyama. Kuma kullun nasu na cikin gida, ba ruwansa da sauran mutane. In ba haka ba, yadda waɗansu malamai suka daɗe da malanta a garin nan da shekaru da menene, in suna son su karantar da addini dan Allah mutane nawa za su fahimta? To amma abu ne ake nuku-nuku, ba a fara fito da shi ba sai yanzu. Yanzu bango aka kai wani ma da sai ya jawo aya, amma da mutum zai tofi a lashi, mutum ya wanke hannu a shanye ruwan. Amma yanzu an wuce wannan matsayin, sai aka zo ka san da ba a karantarwa sai a ce wani ya haddace hadisi 200,000, tunda ba karantarwa ake ba, a jaraba ya zaka ka gane wani ya yi gangaren ya ja fari, tunda ba karatu ake ba ya za a yi ka gane. Amma in za a fito a zauna kan kujera a yi karatu, ga mutane dama da hauni, to a nan ne za a jarraba a gani. Lalle ne za a gane ashe ba dukkan fari ne yake rogo ba, akwai farin da yake kitse ne. Kuma lalle ne za a gane in an haddace 40,000 ko kuma ko da 40 ma ba sa nan, duk za a iya ganewa. In dai ana karatu, yara na karatu, za a gane. Kuma cikin ikon Allah, wallahi mutanen Maiduguri kowa Allah godiya. A yanzu da aka samu yaran nan suka tafi karatu, matasa yan nan yan asalin cikin garin nan, kuma suka shiga fannonin ilimi daban-daban. Akwai wanda sun shiga department na Quranic and Islamic Studies, department din da dai kenan, wanda a nan abin da zaka karanta tafsiri tsabagensa, za a tace maka tafsiri madararsa a baka, a shayar da kai madarar tafsiri. Sai dai in ka zama rago kawai zaka karanta Quranic science, ulumul Qur'an, ijazul Qur'an, qira'at. Wannan kenan. Akwai wanda suka shiga ɓangaren hadisi, wanda da ka jawo hadisi kafin ka kai ƙarshe za su san hukuncin da za su yi ma. Wace lambar girma za a baka, dadun a ce da'if ko mimun a ce mawdu. Duk suna nan tafi, wallahi za su zo nan da shekara 2 3. Akwai waɗanda suke ɓangaren shari'a, akwai wanda suke bangarori daban-daban, duk suna nan tafi. Kuma a nan cikin gida akwai wanda suke zaune suna nan ana karatun da su. Kar dan mutum bai je bai ɗauka cewa Allah ya wulakantar da shi, sai kai karatu a nan sama da wanda ya a can. Niyya ce, himma ce. Karatu baya da gari, a ina aka yi shi shine magana. A ina aka yi shi shine magana. Yanzu in ba haka ba, inda a ce sun tsaya sun karantar da addini, ya da ba su sha wahala ba, da asirin su bai tono ba. To amma da ba su yi karatu ba, sai yanzu fallasa ta zo musu, ga tsufa ya kama su, ga abokan rigimar nasu yara ne, su sun fara tsufa, mu ko muna cikin samartaka. Kaga za a daɗe ana yi kenan. Insha Allah, kamar yadda na faɗa, gobe Za mu rufe tafsirin wannan shekara ta 1421, gobe Juma'a kenan. Jibi Asabar insha Allah sai zanto cewa tambayoyi ne kaɗai za mu ansa jibi Asabar, ko tambayoyi da magana akan sallar Idi da magana akan zakatul fitr da dai waɗansu al'amura da suke da alaka da wannan, da kuma 'yan kaɗan daga cikin tambayoyi. Kuma insha Allah ta'ala ina nan zan kasance tare da ku har dare na ƙarshe na Ramadana insha Allah. Sai dai ba lalle ne in yi sallah a nan ba, amma dai ina sa ran zan yi dare na ƙarshe don mu kammala kiyamul laili din mu insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Annabi kuma.